Ni dai ba zan karɓi tsohon kuɗi wallahi. Ka san doka ce an hana karɓar tsohon kuɗi, amma kuma ka ban.
Kai da ka zo ai sai kai ba bayani tsohon kuɗi gare ka.
Kai mai ruwanka a matsayinka nawa? Maimakon a ce ka tafi gida cikin iyalinka, ku je ku ci tuwo, ku ci abinci kai da iyalinka, ƴaƴanka su ji ɗuminka, amma ka zama mai azzalumin uba. Ƴaƴanka ba su san fitarka ba, kuma ba su san shigarka ba. Sai 12n dare ta yi kuma ka je ka zagi matarka kuma ka dake ta. Aikin ku kenan.
A cikin tashin hankali ne. Mun kwanta da Salma lami lafiya, wallahi yanzu na waye gari ba ta cikin gidan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, to ina ta je haka kuma?
Ni ma abin da nake so in tambaye ki kenan.
Su waye suka sare ka?
Wallahi wa'yansu ne.
Akan me?
Siyasa.
Kawai saboda wani shi kuma 'ya'yansa suna can a ƙasar waje, ko kuma a'a suna can suna kwance a gida suna cin mai kyau su sha mai kyau. Kai ga ka nan yanzu ga abin da ka je ka janyo a rayuwarka. Yanzu ka tafi lahira da wannan taban, ka je gun Allah da wannan taban, ka ce me? Wallahi mutumin da sai a shekara 10 in ka bashi ajiya, amma na yau kana tafiya zai canja ma kuɗi. Kuɗi fa ci akan aka baka 1000 ka ajiye, kakka canja ko canji, amma na yanzu wallahi cinye ta zai ras ifacci kuma yan wofi kawai duk mun zube.
To ai ka san me Usman, so nake ka gaya mun daga ni sai kai, in ka san inda take sai in je ni in ka musu yar su, ba sai wani ya ji ba, ni da kai kawai ka gaya mun Usman.
Kamar ya ban gane ba, ke kakkire yana mun hankali, ki ɗauke ni ƙaramin yaro, bulumboti ake ban.